Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, da kuma yarda dangantaka ke ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Domin dai halin da ake ciki dai, za ku ji irin yadda wasu manya-manya daga can ƙasar ta Rasha suka kawo ziyara zuwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma bunƙasa tattalin arziki, tare kuma da shigo da abubuwa mai amfani wanda za su taimaka wa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Da kuma irin yadda ƙasar ta Nijar ɗin ke ci gaba da ƙara samun hulɗa da kuma dangantaka da Rashan, sai dai kuma hakan dai baya yi wa Faransa da kuma Amurka daɗi. Haka kuma zalika kuma a gefe guda dai za dai ƙara jin irin yadda masu fafutuka, musamman ma lauyan hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, suka fito suka fara bayyanawa akan cewa ai ana tsare ne da Bazoum saboda ya zama kariya ga Abdurrahman Tchiani, domin in ba tsoron ba kamata Abdurrahman Tchiani ya sake Bazoum mana, saboda kawai yana tsoron kar ya sake Bazoum ne a kai masa farmaki. Shi sa dai muke so masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da kuma kallon 'yan takaitattun bidiyoyin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gundanar rahoton, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Masu sauraro, kamar dai nan da yadda kuke gani kenan, yadda tawaga kai tsaye daga can ƙasar ta Rasha suka sake zuwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda dai wannan ba shine karo na farko ba, domin a baya tawaga na Rasha da dama sun shigo cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tare da manya-manyan hafshin sojoji na ƙasar ta Rasha da kuma masu ba da ingantaccen tsaro a Rasha, domin ƙara ci gaba da taimakawa gurin ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma bunƙasan tattalin arziki a cikin ƙasar. Kazalika, in ba ku manta ba dai, a kwanakin baya wasu daga cikin sojojin Rashan sun ƙara zuwa Nijar domin koyawa sojojin Nijar amfani da wasu makamai. Sannan kuma in ba ku sake mantawa ba, kwanakin mun ƙara wallafa muku wani bidiyo irin wasu manya-manyan makaman yaƙi masu inganci da ƙasar ta Rasha ta sahalewa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, tare kuma da turo kayan haɗi zuwa ƙasar ta Nijar cikin aminci, wanda hakan ke ƙara nuna cewa tabbas Rasha ta ɗauki Nijar tamkar ƙani, kamar yadda ta ɗauki Mali da Burkina Faso. Sannan kuma a wannan karan dai, duk da hakan Rasha bata tsaya a nan ba, ta ƙara shigowa cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin ci gaba da ƙara hulɗa da kuma ci gaba da ƙara sanin hanyoyin da ya dace a bi domin bunƙasa tattalin arziki, tare kuma tabbatar da ingancin tsaro da kuma kawo sauye-sauye a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani, tawagar dai sun samu nasarar shigowa, sannan kuma har sun samu damar ganawa da shugaban ƙasa na mulkin soji wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani domin tattauna wasu muhimman batutuwa. Wanda dai zuwa an jima kaɗan za mu kawo muku asalin abubuwan da suka tattauna da kuma dalilan da ya kawo su da kuma wasu yarjejeniyoyi da aka kulla da ake ci gaba da ƙara kullawa tsakanin gwamnatin Nijar da kuma ƙasar ta Rasha. Amma sai dai kuma gefe guda fa, kwata-kwata ƙasar ta Amurka da kuma Faransa kwata-kwata sun tsani ganin Nijar tana ci gaba da hulɗa da Rasha, domin su kwata-kwata ba sa son hakan. Sun fi so dai Nijar ɗin ta yi haƙuri ta koma ta ci gaba da hulɗa da su. Sai dai kuma Nijar da kuma gwamnatin Nijar sun bayyana hakan cewa har abadan abadina babu su babu wata ƙulla alaka ko na nesa ko kuma na nan kusa-kusa tsakaninsu da Faransa, balantana ma ƙulla ta da ƙasar ta Amurka. Domin dai Faransa da Amurka sun jima suna kwasan abubuwa a ƙasar ta Nijar, kuma babu abin da suka tsinana na a zo a gani. Amma kuma tabbas a iya wannan tafiya na mulkin soji na iya shekaru 2 kacal, ba ma gwamnatin Nijar ba, su karan kansu hatta 'yan ƙasar a Nijar sun tabbatar da cewa Rasha fa da gaske take domin ta ingiza wa al'ummar Nijar. Duk da dai wasu na ganin cewa Rashan ma akwai wasu mamoran da ta hango a ƙasar ta Nijar shi sa take kulla dangantaka. To ai dama a duniya kowace ƙasa kaga za ta kulla mu'amala da kai, to fa tabbas dole sai ta san tana da wani abin da za ta iya amfana za ta kulla mu'amala. Amma gwara ka kulla mu'amala da wanda ya san darajarka kuma ya san kimarka, kuma wanda ba zai maka munamuna ba, kuma sannan wanda ba zai so ci bayan ka ba. Domin Faransa, kamar yadda al'umma da dama suke faɗa, ta jima tana kwasan albarkatu, amma kuma har yanzu babu wani abin da Faransa ta tsinana a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wanda 'yan ƙasa za su ce gashi nan yau suna amfana. To ba gwara ƙulla mu'amalar da Rashan ba? Sannan kuma ƙasar ta Iran ita ma dai tana ci gaba ne da ƙara haba-haba da kuma maraba da kuma ci gaba da ƙulla alaƙa da ƙasar ta Wato Nijar. Amma sai dai kuma hankalin Amurka ya fi tashi, ya fi karkata ne a irin yadda ƙasar ta Iran take son ƙulla mu'amala mai ƙarfi da kuma yarjejeniya tsakaninta da ƙasar ta Nijar, wanda a kwanakin baya Amurka sai da ta yi gargaɗi akan cewa kada Nijar ta sake ta ƙulla mu'amala da ƙasar ta, kada ta sake ta ƙulla mu'amala da ƙasar ta Iran. Amma sai dai kuma tuni Firayim Ministan ƙasar, wato Ali Muhammad Lamine Zeine, ya fito martani akan cewa su suke da iko da ƙasar su, kuma kazalika su suke da iko da ƙulla duk wata hulɗa da mu'amala da wanda suke so. Don haka babu wanda ya isa ya hana su ƙulla mu'amala da duk wata ƙasa da suke son ƙulla mu'amala da ita. Bari kuma mu koma gefen irin yadda 'yan lauyoyin tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, ke ci gaba da maganganu, musamman ma kan kin sako shi da har yanzu ake tsare da shi a fadar gwamnati. Lauyoyin hamɓararren shugaban Jamhuriyar Nijar Muhammadu Bazoum sun ce Abdurrahman Tchiani na amfani ne da Bazoum a matsayin kariya daga kaiwa ƙasar farmaki. Lauyoyin Bazoum ɗin ne fa suke faɗan wai cewa wai Abdurrahman Tchiani yana amfani ne da Bazoum saboda kar a kaiwa ƙasar farmaki. To ai abin farin ciki ne, tunda har Abdurrahman Tchiani zai iya dogara da wani abin da zai sa ba za a cutar da 'yan ƙasansa ba. Idan muka ce za mu yi fashin baki, duk da ba fashin baki muka zo yi ba, mun zo karanto muku rahoto ne, bari mu ci gaba kawai da karanto rahoton. Lauyoyin haɓararren shugaban ƙasar sun bayyana hakan ne a daidai lokacin da Bazoum da mai ɗakinsa ke cika shekaru 2 a tsare a cikin wani yanayi na ɗaurin talala a fadar shugaban ƙasa da ke birnin Yamai. Tawagar lauyoyin sun sanar da cewa sun yi duk mai yiwuwa wajen shigar da ƙararraki da kuma kiranye-kiranye na buƙatar sakin Bazoum, amma kuma abin ya cutar har kawo yanzu. Guda daga cikin lauyoyin, ɗan asalin Amurka Reed Brody, ya ce a baya yana tattaunawa da Bazoum ta wayar tarho, amma tun daga watan Oktoba shekara ta 2023 ya daina jin ɗuriyarsa kwata-kwata, ya ma daina jin ɗuriyar tsohon shugaban ƙasar bayan an yanke musu duk wata sadarwa da duk wata hanyar da za su bi su gana da Bazoum ɗin. Mr. Brody ya sanar da cewa a bara sojojin sun saki ɗan Bazoum Salim da mahaifiyarsa, amma ita ta ƙi amincewa da tayin sojojin, inda ta buƙaci kasancewa a tsare da mijinta. Wato dai a lokacin da aka sako Salim da kuma Hadiza, ita Hadizan ta ce a lambaran ba taɓa tafiya ta bar mijin nata a tsare ba, dole za ta zauna tare da shi ta ci gaba da bashi kulawa. Amma kuma ɗan nayi Salim, sojojin a wancan lokacin an sake shi. Amma ita lauyan na Amurka ya tabbatar da cewa Bazoum da shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar Abdurrahman Tchiani na zaune a cikin fadar shugaban ƙasa, inda yake amfani da Muhammad Bazoum a matsayin garkuwa, kuma kazalika yana amfani da Muhammadu Bazoum saboda gudun kada a ce za a kai wa ƙasar tashi hari. Sai dai kuma duk da hakan dai a cikin Jamhuriyar Nijar wasu daga cikin kalilan mutane, domin fa masu sauraro kada ku manta, har yanzu a cikin ƙasar ta Nijar akwai waɗanda suke goyon bayan Muhammadu Bazoum. A Jamhuriyar Nijar, ƙungiyar ƙasa da ƙasa mai kula da kare haƙƙin ɗan adam ta yi Allah wadai da ci gaba da tsare tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, tare da mai ɗakinsa ba bisa ƙa'ida ba shekaru 2 bayan juyin mulki, wanda har kawo yanzu dai yana tsare. Ƙungiyar fafutukar ta kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights ta ce hukumomi na mulkin soja a Nijar sun baiwa ɓangaren siyasa ƙarfi kan batun ci gaba da tsare hamɓararren shugaban ƙasar, inda suke ganin cewa bai kamata a ce har kawo yanzu ana ci gaba da tsare tsohon shugaban ƙasa ba, kamata a ce lokaci yayi da ya dace da a ce an sako shi. Bari kuma mu koma irin yadda takun tsaka fa ke nema ke yunkurin barkewa tsakanin Isra'ila da kuma ƙasar ta Faransa, musamman ma a daidai lokacin da ƙasar ta Faransa ta bayyana kan cewa za ta goyi bayan ƙasar ta Falastinu a matsayinta na ƙasa mai 'yanci. Ƙasashen duniya na ci gaba da mayar da martani ga aniyar Faransa na aminta da ƙasar Falastinu a watan Satumba mai zuwa, inda suke ganin cewa inda Faransan ta nuna kan cewa za ta amince wa ƙasar ta Falastinu idan har ta kuskure. Sai dai kuma shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ya yi amannar cewa amincewa da ƙasar Falastinu shine mataki mafi tabbas na samar da dawwammamen zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya da ya jima yana fama da tashe-tashen hankula da tushensu shine kunnen ƙashin da Isra'ila ke ci gaba da yi da amincewar da kafuwar ƙasar ta Falastinu. Tuni da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana matakin da ya yi wa 'yan ta'adda tukuici, wanda ya ce aminta da kafuwar Falastinu tamkar ba su tukuici ne kan ayyukan ta'addanci. Shi kuwa ministan cikin gidan Isra'ila mai matsanancin ra'ayin riƙau Ben Gvir kira yake.
Kira ya yi da ƙasar sa ta katse alaƙa da Faransa muddin ta kuskura ta aikata abin da ya kira kuskuren da ba za su taɓa yafe mata ba. Ya ce idan ta kuskura ta tafka wannan mummunan kuskuren, to babu ta yadda za a yi mu yafe musu, sai dai kawai mu raba gari da ƙasar da tarihinta ke cike da zubar da jinin al'ummomin da ta yi wa mulkin mallaka da wawushe musu dukiyoyinsu. Wato dai fa daidai wannan lokacin ƙasar ta Isra'ila ce take kallon ƙasar ta Faransa a matsayin ƙasa da take kashe mutane, ta kwashe musu, ta wawushe dukiyansu. Kamar da Isra'ilan ta gargaɗi Faransa akan cewa kada ta sake ta ce za ta amince da Falastinu a matsayin ƙasa. Ita ma dai Amurka a ta bakin sakaranta Marco Rubio ya bayyana matakin na Faransa da rashin tunani da lura da halin da ake ciki, yana mai jaddada cewa ya yi amanna cewa irin wannan matakin babu abin da zai tsinana sai rura wutar rikici a maimakon kashe ta. Akasin haka, Firaministan ƙasar Spain Pedro Sanchez, wanda dama ƙasarsa ta jima da aminta da ƙasar Falastinu, ya yi maraba da matakin na Faransa, yana mai kira ga sauran ƙasashen Turai da su gaggauta bin sawunta. Shi kuwa shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan siffanta matakin ya yi da wata manuniya kan yadda duniya ke ci gaba da mayar da Isra'ila saniyar ware a duniya sakamakon mulkin wariya da mamayar da take wa Falastinu, yayin da ƙungiyar ƙasashen Larabawa ta bayyana matakin da mai ƙarfafa gwiwa ga Falastinawa fafutukar neman 'yancin da suka jima suna yi. Yanzu dai an zuba ido a ga shin ƙasar ta Faransa za ta yi wa Isra'ila martani ne ko kuma a'a kawai za ta ci gaba da buris ne da kuma fuskantar abin da ke gaban.